A yanzu nake zuwa muku da wani sabon platform wanda za ka yi amfani da shi wajen investing na USDT ko kuma coins na TRX, wato Tron. Kamar dai kuka sani, mun saba kawowa sababbin platform wanda suke fitowa a yanzu. A yanzu ma mun kawo muku wannan sabon platform din, sai dai ya sha bamban da sauran platform din da muke kawowa. Shi wannan platform din ana investing na USDT ne a cikin application na Telegram, wanda yawanci daga cikin mutane sun san shi. Ku kalli bidiyon nan da farko har ƙarshe, za mu nuna muku cikakken bayani akan yadda za ku rijista da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Ku duba link a description na wannan bidiyon, zai kai ku cikin Telegram din kamar haka. Yadda idan kuka danna shuɗin rubutun da ke description a wannan bidiyon, zai kai ku cikin Telegram kamar haka. Yawa, idan ka danna link a description na wannan bidiyon, zai kawo ka cikin platform ɗin su kamar haka. Ma'ana cikin Telegram channel, yadda sai ka danna wannan start now din. Abinda za ka yi shine, idan ka danna start now, to zai kai ka kamar haka. Misali, ga shi nan yadda platform ɗin nasa yake, ta cikin Telegram ake yi. So abinda za ka fara yi na farko idan ka shigo shine ka danna wajen me ɗin nan, ga shi nan wajen. Kana danna wajen me, to farko abinda ake buƙata shine ka yi recharging ɗin account ɗinka. Ma'ana misali ka yi depositing na kuɗin da kake so ka saka. To mu a nan mun zaɓi kamar TRC 20 a farko, gashi nan inda zai kai ka inda za ka yi recharging ɗin account ɗinka. So ga wallet address ɗin nan, za ka yi copy ɗin shi, sannan sai ka je ka cikin exchanger ɗinka. Ma'ana Bybit ko kuma Binance ko Bitget da dai sauransu, duk wanda kake so sai ka zaɓa. Yauwa, idan ka shigo, kana shigowa sai ka taɓa wajen withdraw, gashi nan. Kana danna withdraw, sai ka zaɓi USDT a nan wajen, sai ka saka, sai ka yi paste ɗin address ɗin su da ka kwafo a cikin platform ɗin kamar haka. Sai ka zaɓi TRC20, gashi nan. To daga nan sai ka saka amount, ma'ana 20 dala. Mu zan fara da dala 20, shine kamar plan na farko da muke so mu siya. To sai ka dawo, idan ka tuyi withdraw, sai ka danna wannan recharge complete ɗin. To idan ka yi shi kenan, za su yi credited ɗin account ɗinka zuwa, za su saka maka kuɗin da ka saka, wato dala 20 kenan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan account ɗin yanzu da dala 20 a ciki, gashi nan recharge wallet USDT dala 20. To gashi nan kamar yadda kuke gani. To abinda za ku yi a nan, misali bayan an yi credited ɗin account, bayan ka yi credited ɗin account ɗinka, sai ka dawo nan wajen upgrade, sai ka taɓa wannan wajen basic miner ɗin. Shine kamar wannan na farko da ake buƙata, misali ka siye shi a adadin dala 20. Sai ka taɓa wajen buy now ɗin nan, sai ka danna buy it now. Kana danna, zai nuna success, gashi nan purchase successful, ma'ana ka siyi wannan plan ɗin na farko, basic miner, akan dala 20. To shi yadda tsarin nasa yake shine, misali idan har ka siye shi, to sai ka dawo kuma sai ka danna start mining. Kana dannawa, zai na yi a mining duk bayan 20 awa 24 ne zai tara maka abin da ya mining, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana lissafawa. Yauwa, to wannan da shine kamar yadda kuke gani, gashi nan yana yi. Nan wajen ranking ne, ma'ana adadin mutanen da suka wannan. Nan shine wajen tools ɗin, gasu nan kamar yadda kuke gani. Yauwa, idan ka zo gashi nan muna cikin ɗin komai da komai bayan mun yi investing a cikin shi wannan platform ɗin. Gashi nan kun ga yana lissafa mana, ma'ana adadin abin da kamar muka siya na mining kenan, yana yi mana 0.08, yana tafiya. Yauwa, gashi nan kun ga har ya haɗa mana 0.27. To zai ta yi ne har tsawon kwana, ma'ana kwana ɗaya, 24 hours kenan, ka ga ma'ana adadin profit ɗin da ya tara maka. Nan za ka yi amfani da BEP20 ko TRX wajen withdraw na misali abin da ka tara, amma dole sai ya yi 24 hours. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana tafiya kalau, ba wata damuwa. To haka dai wannan shi application na mining ɗin yake. Ma'ana through wannan platform ɗin. To gashi nan misali abin da ya fara tara mana 0.03 Orbiter Finance, ma'ana kuɗin da ya tara mana. To haka dai yake. Idan har kana buƙata, misali kake da interest.